Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Jama'a, suna na Magaji Mai Niƙa Ɗanja. Dalilin yin wannan bidiyo kuwa shine kamar haka. Musbahu ƙanina wanda ya samu accident yau ina ganin za mu kai kimanin wata 6 kenan a garin Kano. To al'amarin dai ya fi ƙarfinmu, ƙarshe mun dawo da shi nan Zaria. Wani a Ɗanja abokina ya min hanyar wani dakta a cikin garin Zaria. To kuma gashi Allah ta'ala ya taimake mu mun je. Sannan daɗi da ƙari akwai wani bawan Allah a cikin abokaina kuma ɗan uwana. Wallahi da muka je asibitin nan ta Zaria, dama mun yi waya da shi za mu je Zaria. To ya riga mu zuwa cikin asibitin. Ƙarshe muna zuwa shi ya biya kuɗin kati ₦5,000. Sannan kuma ya biya kuɗin foto ₦6,000. Sannan kuma wallahi tallahi ya ɗauki ₦200,000 ya bani a hannuna, ya ce mu ƙara mai magani. Sannan kuma ya ce wallahi tallahi zai ƙara min ₦200,000. Sannan before ya min wannan alkhairin kuma dama ya ban ₦17,000, ya ce mai kuɗin mota zuwa Kano. To kuma sai Allah bai nufa ba sai muka haɗu a Zaria. Wallahi tallahi na gode. Kuma shi kanshi wannan likitan wallahi ya min adalci, saboda sunan asibitin Jambulo ta nan Zaria. Jambulo yana kallon gidan tsohon biredi nan na Bidmart, in ka wuce flyover can wajen MTD. To wallahi yanzu haka wannan yaro Musbahu ƙanina yana nan ciki. Kai jama'a na gode, ga mutanen Ɗanja suna ba mu kulawa wallahi. Da yake akwai 'yan Ɗanja a cikin asibitin marasa lafiya. Wallahi akwai Alhaji Ashiru, akwai Alhaji Magaji, baban homeboy ɗin nan na can hayan asibiti, wanda ake cewa Magaji Tela, ko in faɗi in kiyaye shi kawai Magaji Kurumbu. Wallahi tallahi mutane suna mana alkhairi sosai sosai, muna jin daɗi. Musamman mutanen garin Ɗanja da ma da ba na Ɗanja ba, gaskiya mun gode. To wallahi wancan abokin nawa da ya min wannan alkhairin ya bani wannan maƙudan kuɗi, gaskiya ku taya shi da addu'a Allah ta'ala ya ƙara mashi kariya akan rayuwarsa. Gaskiya na ji daɗin abin da ya min sosai sosai wallahi. A matsayina na Magaji Mai Niƙa Ɗanja amininsa. Amma shi mazaunin cikin Kaduna ne tsundum. To na gode, na gode, na gode. Allah ya ma kowa alkhairi. Ba sai na faɗi sunan shi ba saboda na dai faɗa ne saboda farin ciki da murna. Saboda wallahi bai san zan yi wannan maganar ba. To don haka jama'a mu tashi mu miƙe. Kowa ya tashi ya nemi na kanshi. Wallahi wannan aikin da muka zo Zaria wallahi ba ƙananan kuɗi aka kashe ba. To amma gashi cikin hukuncin Ubangiji Allah ya kawo mana nasibi, insha Allahu muna ganin wannan aiki yayi. Kai na gode, na gode, na gode mutanen Najeriya, na gode mutanen Najeriya, musamman mutanen garin Ɗanja. Da gani naku Sunna TV Magaji Mai Niƙa Ɗanja. Ina ba da gaisuwa ta.